Wasu ɗalibai kenan da suka fito daga birnin Niamey, inda suke gudanar da zanga-zangar lumana a ofishin ko kuma hukumar nan ta kuma a ce ƙungiyar ECOWAS, inda suke ƙalubalantar wato wannan ƙungiya ta ECOWAS dangane da takunkumai da ta ƙaƙaba ma Nijar ɗin. Cikin dai ƙalubalantar da suke, akwai ƙasashe irin su Benin da kuma Chadi da ma Najeriya, wanda za a iya cewa gaba ɗayansu suna ƙarƙashin wannan ƙungiya ne ta ECOWAS, ko kuma suna ɗaya daga cikin wanda aka haɗa kai ma'ana ake wannan mulki. Yanzu haka dai bayan takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙaƙaba ma Nijar, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ake shiga wani yanayi na tsadar rayuwa da sauran abubuwa na takura a Nijar ɗin. Duba da yadda za a iya cewa tun bayan wancan rikici da ke faruwa tsakanin sojojin Nijar da kuma shugaba Muhammad Bazoum da ma wato ɓangaren farar hula, ma'ana ƙungiyar ECOWAS kenan, da kuma ƙasar France. Ɗaliban dai na ƙalubalantar wato ƙungiyar ta ECOWAS ne dangane da takunkumai da ta ƙaƙaba ma Nijar, wanda takunkuman da za a iya cewa yanzu haka suna shafa al'amura da dama, har ma ta kai ga Najeriya ta rufe bodar ta tsakaninta da Nijar ɗin. Haka ma Benin ta sa takunkumi tsakaninta da jamhuriyar ta Nijar, inda ta ayyana cewa babu wani abin da zai sake shiga daga ƙasar ta Nijar zuwa Benin da kuma zuwa Benin ɗin wato zuwa Nijar, wanda dai hakan na takura ma al'amura da ma manya-manyan 'yan kasuwa da ke shiga wani yanayi. Cincirindon dai ɗaliban za a iya cewa ya haɗa maza da mata ne wanda suka fito daga birnin nan Niamey, inda suka cika tituna da kuma wato ƙungiyar wato shashin wato wani ɓangare da ita ƙungiyar take da wato ofis ɗinta, inda za a iya cewa sun mamaye wannan haraba ta wajen tare da liƙa duka tutocin ƙasashe da dama, musamman ma ƙasashen da ake tunanin suna ƙarƙashin waɗannan ƙungiya ta ECOWAS da ma kuma masu mara ma ƙasar Faransa baya. Tun bayan dai korar Faransa, za a iya cewa yanzu hankula sun karkata ne dangane da ƙungiyar ta ECOWAS, sakamakon cewa yanzu haka dai sojojin sun raba gari da sojojin na Faransa. Sai dai yanzu haka za a iya cewa an maido hankali ne kan ƙasar ta ko kuma ƙungiyar ta ECOWAS.